Sunana Comrade Abba Zamzama Abubakar daga nan jihar Kano. Ni gaskiya na zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Biyayya ya zama ma tilas. Dalili kuwa, kin ga dai dokar ƙasa ta ba da dama cewa duk wanda aka faɗa a matsayin zaɓaɓɓe, wanda ma bai yarda da zaɓen ba, to akwai abin da doka ta ba da cewa mutum ya je kotu, shi matsayin ɗan takara kenan. To shi kuma ɗan ƙasa ai nashi biyayya ne dama. Duk da na zaɓi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takara, to amma da na ga alƙalima sun fara canjawar ga wanda bayanai suka fara nuna cewar shi zai ci zaɓen. To tun daga nan ma ni na fara yin aiki na wurin nuna wa mutane cewar a kwantar da hankali, kuma abin da Allah ya zaɓa to mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya zama shi ne alkhairi a tattare da mu. A yanzu hakan kuma dukan wani abu, duk wata gudunmuwa da ta dace mu bayar, insha Allah za mu bayar, tun daga addu'a da sauran abubuwa na bin doka da ya kamata ɗan ƙasa ya yi, insha Allah duk wannan za mu yi shi.
Sunana Khadija Algarba daga nan Kano, unguwar Mandawari. A na zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ito gaskiya da INEC ta tsadar da sakamakon ga wanda ita zaɓe, gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda abin da yasa ban ji daɗi ba, saboda ga zaɓi na ne. Shine dalili. Amma kuma da tun da ni musulma ce, na san ƙaddara mai kyau da mara kyau, na karɓi ƙaddarar. To shi yasa mu ma ba mu ja da wannan ba, mun ɗauka a wani abu, muna mai ma kyakkyawan zato, mu ne mai fatan alkhairi. Insha Allah za mu biyayya ga dokokin ƙasa, kuma za mu mai biyayya yadda ya kamata a yi wa shugaba tsakaninmu da shi. Za mu ba da dukkanin goyon bayan mu 100% da ikon Allah.
Sunana Aliyu Garba Aliyu, kuma ina zaune ne a unguwar Koki, ƙaramar hukumar Birni da ke jihar Kano. Sannan ni ɗalibi ne daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule, sashen nazarin tarihi da kuma ilimi na ƙasa da ƙasa. A zaɓe da aka yi na ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2023, haƙiƙa na yi zaɓe kuma na zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Daman shi harka al'amari na zaɓe haka yake. Ko mutum nawa ne suka fito takara, dole mutum ɗaya ne ya ci, to dole ne mu rungumi ƙaddara kuma dole ne mu biyayya dangane da abin da Allah ya zaɓa mana. Kuma akwai bayanai da shi Bola Ahmed Tinubu ranar da ya karɓi sakamakonsa na zaɓe, na ce na bayanan da ya in dai har wannan bayanan da ya zai yi sa a aikace, to insha Allah za a samu abin da muke nema na ci gaban wannan ƙasar tamu. Kamar yadda muka saba ba da gudunmawa, kuma za mu ci gaba da ba da gudunmawa 100% za mu yi ma abin da ba mu yi a baya ba insha Allah. Inda duk dai Bahaushe ya ce dodo ɗaya ake wa tsafi. To insha Allah ci gaban nan dai da ake nema na ƙasa shi muke yi wa, kuma Allah da za mu ba shi gudunmawa 100%.
Muhammad Awal Suleiman ya tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano. Ko yaya yake ganin gwamnatin shi za ta kasance?
To, ɗaya daga cikin matsalar demokradiyya irin wannan da muke yi shine cewa wanda ya ci takarar zaɓe ko ya ci zaɓen ƙasa, idan aka auna da yawan wa'anda suka jefa ƙuri'a gaba ɗaya, ba shi yake da rinjaye ba. Sannan kuma idan aka auna da yawan mutanen ƙasar ma baki ɗaya, za a ga 'yan ƙalilan ne suka zaɓe shi. Misali, idan muka ɗauki wannan zaɓe na shugaban ƙasa, kaga a Najeriya aƙalla ana maganan muna da mutum miliyan 220. Yawan wa'anda suka zaɓi shugaban ƙasa a duk ba su fi miliyan 8 ba. Kaga a lissafe mutum miliyan 212 ba su zaɓe shi ba. Haka kuma idan ma wa'anda suka yi zaɓen ne, in ka haɗa duk wa'ancan na sauran jam'iyyu, za ka ga nasa bai kai ba shi da yawa. Don haka tsarin demokaradiyya da ake cewa mai rinjaye, ko mai rinjaye ne akan sauran 'yan takarkari. Amma abin da wannan yake nunawa shine cewa idan mutum ya ci zaɓe, to da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba duk sun zama talakawansa, kuma duk suna da haƙƙi a kansa ya musu aiki. Abu na biyu kuma, idan har yana so ya yi nasara ya samu mulki, sauƙin mulki, dole sai ya bi tsarin mulki inda ya ba da. Tsarin mulki ya ba da cewa jihohin nan 36 dole su samu wakilci a kwamitin koli na zartarwa. Aƙalla sai sun samu minista guda ɗaya. Da haka kaga dole sai ya ɗauko, ko a jihar da ba a zaɓe shi ba ne, dole sai ya ɗau minista daga nan. Sannan kuma abu na biyu da ya kamata shine ya tsaya ya yi Zaɓe wa'anda za su taimaka mashi bisa cancanta.
A zahirin gaskiya, idan muka duba alƙaliman zaɓen 2023, za mu ga cewa kusan a cikin mutane mafiya yawa da suka kaɗa ƙuri'a ba su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Idan ka lissafa ƙuri'ar wanda ya zo na biyu da wanda ya zo na uku, za ka samu miliyan 12 da wani abu. Shi kuma ya ci zaɓe da miliyan 8. Saboda haka akwai giɓin wajen miliyan 4 da wani abu da ya rasa daga cikin wanda ba su zaɓe shi ba kenan. So a wannan alƙalaman yana nuna maka cewa kusan a cikin ma wanda suka yi zaɓen, wanda suka yi zaɓe, kusan da kaɗan ya samu rabin ƙuri'ar da aka yi zaɓe da ita. Kaɗan ya samu kusan rabi. Wannan yana nuna ƙarancin farin jininsa ko karɓuwarsa ga ƙasa baki ɗaya. To kuma a yayin da ɗan takara bai da farin jini na a zo a gani a lokacin zaɓe, dole ne idan ya tashi mulki sai ya yi taka tsantsan wajen zartar da manufofi na tafikar da ƙasa. Duba da yanayin da ƙasa take ciki, mutane a yanzu har matsalar tsaro da tattalin arziki da shauransu sun shafi rayuwar 'yan Najeriya sosai. Saboda haka ba lallai ya samu farin jini da ya kamata a ce ya samu ta yanda wasu manufofinsa wanda ba in ba su daidai da buƙatun 'yan ƙasa ba, mafi akasari zai iya samun 'yar tangarɗa nan da can, ko a fito ana zanga-zanga ko bore da shauransu. Akwai misali da ya taɓa faruwa a Najeriya da ya kamata 'yan ƙasa a yi nazari da shi. A lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Jonathan, ya yi ƙarin kuɗin man fetur. A lokacin nan wannan dalili, saboda ƙarancin farin jini da karɓuwa na wannan gwamnatinsa a lokacin, ya sa 'yan ƙasa sun fito sun yi zanga-zanga kuma komai ya tsaya cik a ƙasar. To amma saɓanin haka, a zamanin mulkin Buhari, shi kuma ya zo ya yi irin wannan matakin, amma bai samu turjiya da nasa ma matakin na ƙarin kuɗin man fetur na gwamnatin Buhari ya fi na Jonathan nesa ba kusa, nesa ba kusa ba, amma bai samu wannan turjiya daga 'yan Najeriya ba. Menene ya janyo haka? Farin jinin da Buhari yake da shi a lokacin ya shafe wani mataki da 'yan ƙasa za su bi na nuna bore da rashin amincewa da shauransu. Sannan abu na uku da za ka iya gani ma ka daɗa alƙalanci, duk da halin da ƙasar nan take ciki na tsaro, na tattalin arziki, hauhawar farashi da hauma-hauma, amma still farin jini na shugaba Buhari ya saka cewa tirjiyar da gwamnati take samu nan da can kaɗan ne. Kusan za ka iya cewa 'yan ƙasa na biyayya nan da can, watakila saboda ɗan farin jinin da shi shugaba Buhari yake da shi a baya da talaka ya daɗa rage zafin ƙiyayya ma gwamnati. To a nan kuma za ka gan cewa shi wannan shugaban Bola Ahmed Tinubu bai samu wannan farin jinin ba, ko kuma bai da wannan karɓuwar da za a ce shugabannin da muka samu a baya suke da su. Saboda haka muddin bai yi taka tsantsan ba wurin zartar da wasu matakai masu tsauri a kan tafikar da mulki, ta iya yiwuwa zai iya gamuwa da turjiya da kuma bore ga 'yan ƙasa da shauransu.